Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Biki saura kwana 2 an gama duk wani shiri, su Aliya sai waya suke wa Husna ta yi shirin ta. Su Aliya sai waya suke yi suke ta wa Husna. Ta yi shirinta da 'yar akwatinta mai shegen kyau. Yana kwance ta zo ta ɗaga filo ɗin da yake ta ga kuɗi ya zube. Ta ga kuɗi ya zube sun kai 300,000, bundles na dubu dubu, yana kallon ikon Allah. Ta kwashe su duk ta farka rafa ɗaya tare da kiran yaronsa. Ta ce a yi mata booking ɗin jirgi. Za ka yi. Ta kira yaronsa ta ce booking ɗin jirgi za ka yi min zuwa Kano daga 5 zuwa sama. Daga ƙarfe 5 zuwa sama yanzun nan please. Kuɗin ya karɓa ya tafi, ta zuba 200,000 da wani abu a jakarta. Sannan ta shiga wanka ta fito. Farhan sai fushi yake yi, ya san uwar naci sai ta tafi. Shiri ta sha cikin wata arniyar shadda mai tsadar gaske ash kala. Kamar Hajiya haka ta fito, kana ganin ta ka san hutu da jin daɗi ya ratsa ta. Ga uwa uba naira, wani shegen glass brown gefensa kalar shaddarta ta yi kyau kamar a sace ta. Ta coka gilas sannan yaron Farhan ya kira ta a ƙarfe 5. Ya ce na ƙarfe 5 aka samu. Dama ta shirya 4:30 ta ce baby zan wuce, a yi mana addu'a. Harara ya watsa mata. Dariyarta ta ɓoye, miƙewa ya shiga kicin ya zuba miya a plate da taliya wai zai ci. Yana sani ya karkace miyar ta zubo a jikinta, farantin ya faɗi a ƙasa baki ɗaya. Oh sorry, ban sani ba. Ya ɓata ta faca-faca da miya wai don ta yi missing ɗin jirgi ya yi haka. Da sauri kuwa ta canza wata shaddar purple har ta fi waccan kyau. Kishi ya kama Farhan, bai haƙura ba ya sake ɗebo ruwa a glass cup wai zai sha. Ya juye mata a jikinta. Da sauri ta karkaɗe ta ce ba zan canja ba, Allah ya sa ruwa ne. Idonta ya faka ya watsa mata harara, ta sake yi masa magana ya ƙi kula ta. Umma ta kira a waya ta ce Umma kin ga ya ƙi kula ni, ina ta yi mishi magana ya ƙi kula ni. Nan take Umma ta kira shi ta balbale shi da masifa kamar zai fashe. Kamar zai fashe ya ce a dawo lafiya. Abin da take jira kenan ta ja akwatinta tana sai mun yi waya zan kira ka my love. I love you. Har ta tafi ta dawo da sauri ta dinga zuba mai. Har ta tafi ta dawo da sauri ta rungume shi. Ta ce ka yi haƙuri zan yi missing ɗinka. Za mu yi waya kullum ka ji? Kamar yau ne zan dawo, ba zan daɗe ba, na yi maka alƙawari. Ana kai amare zan dawo. Kin tabbata? Ya tambaye ta yana fushi. Na tabbata. Ta ce yes, na yi alƙawari, Husna ta furta. Jin haka ya sa ya saki ransa ya raka ta har airport. Sai da ya ga tashin jirgin sannan ya dawo, gaba ɗaya gidan ya mishi faɗi ba daɗi. Wani ƙunci yake ji. Da sassafe a daddafe ya iya kwana 2, ita kuwa Husna tana can ana shan biki. Ranar da za a je dinner suna wajen kwalliya da amare. Farhan ya biyo Umma suka taho tare, ba zai iya jiran Husna ba. Ga wayarta ba a samu sosai saboda biki. Sayyada tana gidanta ita da mama. Ta ce a aiko su. Ta ce Sayyada tana gida. Sayyada tana gidan ta ce Sayyada tana gidan ita da mama ta ce aiko suna wajen kwalliya. Daga can dinner za su wuce, ba za su dawo nan ba. Mu ma sai dai mu iske su a can. Murmushi Farhan ya tare da cewa ba damuwa zan je ai za mu haɗu. Imran ne ya zo ya ɗauke suka wuce gidansa. Ita ma Yasmin ɗin shirin dinner ɗin take yi. Ta ce ango ai amaryar taka jiya a nan ta yi ne. Farhan a ransa ya ce ashe yawonta kawai take yi, za mu haɗu. Husna an fara kwalliya, wani ƙamshin hoda da ta shaƙa kawai sai ta ji hankalinta ya tashi. Ta rasa inda za ta saka kanta. Zuciyarta ce ta fara tashi, da sauri ta ce a nuna mini banɗaki zan yi amai. Da sauri suka kai ta bayi ta dinga sheƙa amai. Salma da Aliya sai dariya suke yi wai ciki ne.
Salma ta kalli Husna da ta fito tana shafa fuskarta da ta wanke tas. Salma ta miƙa wa Aliya hannu suka tafa. Ta ce, "Shege Farhan ya yi aiki, ai wallahi na san Husna ba za ta daɗe ba za ta yi ciki. Wannan uban liƙewa ba ɗaga ƙafa dare da rana, safiya, ko a ofis ko gida ma wallahi. A ofis ko a gida ma haka yake wallahi, har ofis tsabar maƙalewa juna take bin shi, shi ma kuma ba inda baya bin ta. In dai kika je ofis ɗin Farhan kika ji gam da ki, to munafuka tana ciki wallahi. So nawa Umma tana aike na kai takardu, ina jin ƙofar gam sai dai na dawo." Dariya Husna ta ce, "Ku kuka sani ba za ku gaji da sa ido ba wallahi." Husna ta ce, "Ku kuka sani ba ku gaji da sa ido ba, kuma za ku ji me ake ji." Wata kalar fauda aka canja mata daban, sama-sama ta sha. Sama-sama aka shafa mata, ta sha kyau. Hakan ma sai ta fi ta da kyau. Har ta fi amaren ma. Wani ɗanyen lace ta sa dark blue. Riga da siket ɗinkin ya haɗu. Takalmanta masu tsini, sai jaka 'yar ƙarama haɗaɗɗiya. Su Aliya ne suka hana ta sa mayafi, sai a hannu ta riƙe shi. Husna faɗin kyan da ta yi ɓata baki ne. Gwaggwaranta blue aka naɗa mata naɗi mai kyau ɗan ƙarami mai kyan gaske. Salma ce ta kira Umma ta ce, "Uwar naci mun zo." Salma ce ta kirawo Umma. Salma ce ta kirawo Umma ta ce, "To uwar naci mun zo, har Farhan ma da shi za a yi dinner." Wani ihu Salma ta saki, dama Umma ce ta ce kawai ta taho Kano gidan Lubabatu matar ubanta a yi bikin, tunda duk dangi da 'yan biki suna can. Husna jin an ce Farhan ya dira, wani farin ciki ya kama ta. Ta koma wajen mai kwalliya ta ce a ƙara tsara ni na fi haka kyau. Yau ko zan zazzage kayan cikina don amai sai na yi kwalliyar nan. Wata Yoruba ce ta ce ina siyar da Wata Yoruba ce ta ce, "Ina siyar da kalaba Hajiya, ki siya ki dinga sha za ki daina amai." Husna ta ce, "Sai ka ce wata mai ciki, amma ba ni ta ₦20 ko don a yi kwalliyar nan kawai." Ta siyi ƙasar kalba ta sa sauran a jaka ta ɗauki ɗaya, har wani lumshe ido take yi tana sha. Su Aliya suna ta dariya har aka gama musu suka shirya sosai. Sannan motoci suka zo. Suna fitowa Husna ta ga Farhan shi kaɗai a dalleliyar motar Imran. Ya zo ɗaukan abarsa shi kaɗai. Husna ta ga Farhan shi kaɗai a dalleliyar mota. Ya zo ɗaukan ta ita kaɗai. Murmushi suka sakar wa juna, ya fito cikin light blue ɗin yadi. Ya yi azababben kyau shi ma. Da sauri ya buɗe mata ya fito tare da rungume ta a jikinsa yana, "I miss you." Sannan ya ce, "Kin haɗu my princess, kin yi kyau kamar ke ce amaryar." Murmushi ta ita ma ta ce, "Ka fi ni kyau fa my heart." Buɗe mata gaban motar ya ta shiga, ya rufe ya zaga ya shiga tare da shiga ya tuƙa motar. Cike da ƙwarewa suka bar wajen sai inda aka kama mai tsadar gaske. Yana driving ya miƙo mata hannunsa ta riƙe tare da sarƙewa cikin nata. A hankali ya ce, "Amma yau tare za mu kwana ko?" Baki ta turo gaba cike da shagwaɓa ta ce, "Ni ba zan iya ba. Gidan Anty Yasmin ma za mu kwana da amare." A ransa daɗi ya ji saboda Imran ya nace ba zai zauna a hotel ba sai a gidansa. Shi kenan ma ga su Husna. A fili bai nuna can ya masauki ba sai ya ce, "To ba damuwa, Allah ya kai mu gidan lafiya." Amin ta ce tana jin daɗi. Kalaba ya ga ta fito da ita a cikin jaka tana sha. Ƙamshin kalabar ya ji kawai ya gane ita ce. Dariya ya tare da riƙe hannunta ya ce, "Me kike sha haka?" "Wata fauda aka shafa min, bana son ƙamshinta, na ji zuciyata tana tashi har amai nai. Shi ne na siyi wannan." Dariya Farhan ya ta jin daɗi ya ce, "Sannu mai ciki." Masifa ta fara, "Wane irin ciki kuma? Ina zaune lafiya. Wasa nake miki," cewar Farhan. Ci gaba ya da kallonta yana wani murmushin jin daɗi. Husna tana satar kallonsa ta share shi kawai.
Ma sai ta sauke gilas ta jefar da kalabar ta ce, "Na gaji. Abu ba daɗi. Wata bayarabiya za ta cutar da ni ta siyar min ƙasa. Ina sha kawai." Farhan yana jin ta bai ce komai ba, kiɗansa yake saurara. Har suka ƙarasa inda ake dinner. Fita ya buɗe mata ta fito, sannan ta riƙe hannunsa suka shiga inda ake party ɗin. Kiɗa ne ke tashi ta ko'ina ka duba, 'yan mata ne da samari masu ji da kansu. Tunda suka shigo wajen gaba ɗaya su ake kallo har suka samu wuri su biyu suka zauna. Farhan sai nan nan yake yi da amaryar tasa. Sun burge mutane da dama yadda suke nuna wa junansu kulawa. An sha rawa, an ci an sha, an yi fatali da naira. Farhan da Husna sun zubar da kuɗi a wajen nan. Abu ya yi kyau, amare biyu da angwaye biyu sun sha kyau. Bayan komai ya gudana an gama, Farhan ya ɗauki Husnansa suka tafi. Tsokanar ta yayi ya ce, "Hotel zan kai ki mu kwana a can ko?" Kuka ta saki ta ce, "Ni wallahi ba zan bi ka ba, wannan ai rashin kunya ne. Ina gidanmu, a gida zan kwana, me kake so amare da su mama su ce?" Murmushi ya kawai, sai gani ta ya kai ta gidan baƙi. Ta turo ta buɗe ta sa hannunta tana goge hawaye ta ce, "Ni gidan Yasmin za ka kai ni. A can za mu kwana da amare." "To ai ni ma a can Imran ɗin ya mun masauki." "To ni dai ba ruwana da masaukinka, ka kai ni can. Amma tsaya na ɗauko kayan da zan sa gobe." Ya ce, "Shi kenan, mu je na ɗauko miki kayan. Da mutane fa a gidan, duk mata ka ce za ka wani bi ni?" Baki ya taɓe ya ce, "Ina ruwansu?" Baki ya taɓe, "Ina ruwana da su, mu je kawai ni." Haka suka shiga gidan tare da Farhan. Ummansa tana gidan marigayi Baba can wajen Lubabatu, a can suke bikin. Salma da dangin uwa da na uba duk an cika. Su Yafen da sai ganin Farhan suka yi kamar jela yana bin Husna. A falo ya tsaya ta shiga tare da ɗauko jakarta suka juya za su tafi. Nusaiba ta ce, "Anti Husna, lallenki ya yi kyau." Nusaiba ta ce, "Anti Husna, lallenki ya yi kyau. Kin ga gyaran gashinki kuwa haɗuwa. Ku jira ni mu tafi inda amare suke, ni ma a can zan kwana." Farhan ya yi murmushi ya ce, "Nusaiba, ba zan tafi da ke ba, gwara ma ki kwana a nan. Dan iya Husna ta zan ɗauka kawai. Ke kina ‘yar fucika, ina ke ina shiga cikin manyan mata." Dariya suka yi gaba ɗaya. Nusaiba ta ce, "Ai wallahi ni ma ko yanzu aka yi min aure tsaf zan zauna. Matar taka da nawa ta girme ni?" Mama ƙazamar konika ta yi, shekara ɗaya ne fa tsakaninmu. Kuma ma meye Husna ta sani da ban sani ba? Kuma ma me ta sani da ban sani ba ita Husnan taka? Ango Kebi ne ya shigo ya sha kyau ya ce, "Nusaiba, ina abincin da na ce ki kai wa baƙi a ɓangare na?" Da sauri ta tafi. Husna tana dariya ta ce, "Ƙyale ta mu je, wannan yarinyar surutu gare ta." Tafiya suka yi a mota zuwa gidan su Imran wanda su Aliya amare suna can da ƙawayensu. An ba su ɓangaren su guda. Bayan Farhan ya yi fakin, tsayawa suka yi ba su fito daga motar ba. Farhan ya koma bayan motar, ita ma ta gaban ta tsallako baya ba tare da ta buɗe ƙofar ba. Zama ya tare da miƙe ƙafafu ya jingina da windon ta zauna tsakanin ƙafafuwansa. Sannan ya kira Imran a waya ya ce, "A kashe min wutar kamfan gaba ɗaya." Dariya Imran ya ce, "Me za ka yi, ɗan iska?" Ya ce, "Ina ruwanka, soyayya za mu sha ni da amaryata." Kawai sai ganin wutar gida aka yi ɗif ta ɗauke ba a san dalili ba. Ƙawayen amarya sun yi zaton ma ko matsala aka samu, tunda daga ciki da wuta, tsakar gidan ne kuma har gadin kawai babu wuta. Husna ta yi dariya tare da cewa, "Allah ya shirye ka." Nan kawai ta biye mai suka fara. Nan dai ita ma kawai ta biye mai ba don ta so ba yanda za ta yi tunda babu wanda ya san da mutane a cikin motar. Sai da suka gama son soyayyarsu tukunna Farhan ya rako Husna har ɓangaren amare sannan ya juya. Amma tsabar sa ido irin na Salma suna ta leƙe ta windo. Sun ga su ga daga inda Husna ta ɓullo ita da Farhan, dama cewa suka yi yau sai sun yi kamu. Tana shiga suka matse tare da cewa, "Me ya faru kika daɗe haka? Gashi mu har mun riga ku dawowa." Husna ta ce, "Ai sai da muka biya gida na ɗauko jakata.
Saboda kayan da zan sa gobe suna ciki. Salma ta ce, "Shine wannan uwar daɗewar haka?" Husna da ke yarinya ce sai ta ce, "Allah ba abin da ya mun. Ba mu yi komai ba, kawai gida ya kawo ni. Ko wani waje ba mu biya ba." Aliya tana ƙunshe dariya ta ce, Amma da sai muka ga kamar mota tun ɗazu ba ku amma sai muka ga kamar kuna cikin mota tun ɗazu ba ku fito ba." Da sauri Husna ta ce, "La ɗan kunne na ne ya faɗi, shine muke dubawa. Ko gidan baya da kuka ga mun shiga ba abin da muka yi, ɗan kunne muke dubawa." Gaba ɗaya har sauran 'yan matan da suke wajen da ƙyar suka danne dariyarsu saboda duk sun girmi Husna nesa ba kusa ba. Salma ta ce, "Oh, shine muka ga ya rako ki ta waccan ɓangaren kuma." Hararsu Husna ta ce, "Wai ku iyayena ne da za ku dinga yi min tambaya haka? Idan ma mun yi wani abun ai halak ne, lada za mu samu, kuma ko a gaban waye za mu yi ehe. Idan ma mun yi me ya dame ku?" Dariya suka yi gaba ɗaya har da shewa. Aliya ta ce, "Shegiya, wato Husna kin koyi munafunci ko? Allah ku kalle ta kamar wata dan Allah ku kalle ta kamar wata ta Allah, amma shine duk ta iya. Dan Allah ku kalle ta kamar ba za ta aikata abin da za dan Allah ku kalle ta kamar idan ka saka mata yatsa a baki ba za ta tauna ba." Husna da sauri ta shige ban ɗaki abinta, ta ga za su yi mata tonon silili. Su kuwa sai shewa suke yi. Tana fitowa suka fara yi mata tsiya suka ce, "To kuma me aka yi a banɗaki?" Yanzu Husna ta saba da shagwaɓa, har za ta yi kuka sai ga kiran Farhan. Ta ɗaga suka ci gaba da waya. Suna soyewa ba kunya, a gabansu take masa kalamai zafafa haɗe da shagwaɓa. Su dai su Aliya suna ji sun riƙe baki. Abinda 'yar Husna take yi wa Farhan ya gama koya. Abinda Husna 'yar ƙarama da ita take yi wa Farhan duk ya gama koya mata fitsara da rashin kunya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.